Samu da rashi, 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 samu da rashi. Samu da rashi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
Kaka, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kaka, lafiya na ganki tsakar gida kina ta kewaye kewaye.
Ina fa lafiya? Ba dole ka ganni tsakar gida ba ina kai kawo ina sintiri? Yanzu kai abin da kai ka kyauta kenan? Amadu.
Kaka, sai na ga wannan ai ba wani abu ne. Mutanen nan dan mun taimaka musu mun ba su abinci kaka, an ba su dan abin da za su sanya a bakin salati. Sai in gani wallahi ba wani abu ne kaka. Ke kanki za ki alfahari a ce jikanki yana yin abin alkhairi kaka.
Kai da Allah kai rufe mun baki, yi mun shiru na ce. In yi alfahari? In yi alfahari ka ɗauki abinci ka je ka ba waɗannan shashashin mutanen da ba su san kansu ba? Sai in yi alfahari? To ai ne da ka ɗauki abinci ka ba wannan shashashin riƙayyar da ita da uwarta. Har gara ka je ka samu furɗa-furɗan ƙattan karnuka ka ba su abincin, har lada sai ka fi samu a gurin Ubangiji.
Samu da rashi.
Kaka, wai to ko me dalilin wannan abu?
Ina da dalili na mai ƙarfi, amma za ka gani sai nan gaba. Yaro ne kai.
To kaka, wai me dalilin naki nan? Me dalilin naki?
Au. Dalilin kake so ka ji? To idan ko har kana so ka ji dalilin da yasa nake wannan, sai ka je gurin riƙayyar da ita da uwarta sai su sanar da kai. Sannan ka san abin da ake ciki, amma fa ka sani. Kai co. Idan har ka so ka san ko me ke faruwa a cikin wannan lokacin, tabbas kana cikin nadama matsananciya daga kai har riƙayyar.
Samu da rashi, samu da rashi.
Wai ina za ka ne mai kana yin na?
Zan je inda ake ɗaukar kayan masarufi mana, ba na gaya ma yau zan fara zuwa wurin ba.
Haba. Wai har yanzu wannan magana tana cikin ranka? Sai kawai ka je wurin ɗaukar kayan da za ka kashe kanka.
Kaga Ismail, ya za ka yi haka? Kai ba yaro ba ne, yau shi zan ta maimaita ma magana.
Da Allah da Allah Alhaji.
Ismail, Ismail, wallahi yau sai na je wurin nan, daga yau zan fara.
Bai kamata ka yi haka ba.
Alƙawari ne ɗaukar marena sai na yi, da Allah ka.
Samu da rashi, samu da rashi.
Yaya, na gode, na gode, na gode, duk da dai ban san da wani irin baki zan ce maka na gode ba. Ƙaddara rayuwata babu kai da ban san yanzu ina wace duniya ba.
An ba komai. Duk abin da na yi maki ai kamar na yi wa kaina ne. Idan kuma mutum ya ma kansa abu, ai baya buƙatar wani godiya.
Haka ne.
Kin ga fa. Uniform ɗin da ke sa ya maki kyau, yanzu kuma ga yara na cire uniform yayi. Ke da sa uniform kuma yanzu shikenan.
Wallahi.
Mm?
To ya za a yi sai haƙuri.
To, kin san menene? Mu gangara gida. Dan kada mu daɗe ko?
To shi ke.
Auta, kin ga fa ki zo ki zuba ma abincin nan. Ina jin yunwa kin tsaya sai wani delay kike min. Da Allah ki sauri, ni fa yunwa ta dame ni, kin ji?
Kai dai baka da haƙuri yunwa, to ba ni plate.
To. An ji ɗin da ni dai a zubo min. In dai ciki na zai cika ai magana ta ƙare. Allah ya sa ma dai kin iya sanwa. Na san 'yan matan yanzu fa ba wani iya sanwa suka yi ba. Sai ki ga ma mun fi su iya. In ba daɗi ni ba zan ci ba, kake jin ina cewa ina jin yunwa. Please ki sauri haba dan Allah.
A'a, ka bi da hankali kar mu ƙone mana.
Auta, please ki sauri dan Allah. Ni dai ko ba a sama ne ki barbaɗa man ni dai zan ci.
Ga ni nan.
Na kagaran cika ciki na fa.
Bismillah. Ka dai ba a hankali da kwai zafi fa.
An yi dace kuwa, kin san abin da nake so kenan, wake da shinkafa.
Da amma ko ba shi kake so ba za ka ce shi kake so saboda yunwa kake ji.
Allah ya sa dai akwai daɗi. Yajin dai akwai tassin ko?
Ka ci ka ji mana.
To shi kenan.
Ahmed,
Na'am mama.
Ka ci abincin dama akwai maganar da za mu.
Ki gaya min mana ina cin abincin kin san ai zai fi daɗi mama muna magana.
Dama ba wata magana ba ce. Jiya wani ya aiko neman izini akan maganar Rukayya. Shi ne nike jiran kana mun ka zo mu shawara. Ka ji abin da na ce kuwa?
Samu da rashi, samu da rashi.
Ahmed! Ikon Allah. Anya, wannan abu ba kuwa lauje cikin naɗi kuwa? Kai.
Kin ga mama yanzu fa ya gama bi na yana yunwa yunwa, na zubo masa abincin kin ga ko kaɗan ma bai ci ba ya tashi ya fita.
Na rasa kan wannan abu.
Anya lafiya kuwa?
Lafiyar ita ta kawo haka.
Samu da rashi, samu da rashi.
Da akubar yau wannan gidan rediyon kuma bari mana coge suka ci tuno lakin ɗanta. Matan Kano suna da kuɗi, matan Katsina na da kuɗi, har sun kira ni ne ƙwarya. Kai! Kai! Kai ko wannan ɗa wace irin ɗabi'a ce wannan ka zo da ita? Ka shigo min cikin gida sundun sundun ka wuce ɗaki ba sallama kamar wani anni. A to rayuwa ce gaira.
Wallahi rayuwa ta gaira gara ka canza hali, in kana canza hali ka canza, in ko ba ka canzawa to wannan ba ɗabi'a ɗan musulmi ba ne. Allah ka ba mu nerori baya baya sun yanki na ma amfani.
Wannan wani irin hauka ne? Gaskiya ji nake a jikina idan har ban ga Aisha a wannan lokacin ba, to za a iya samun kowace iriyar matsala.
Kawai ka same ta, ka gaya mata sirrin zuciyanka.
Na gane su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance.
Ka cire dukkanin wata damuwa daga cikin ranka, saboda hakan zai iya damunka.
Allah ko.
Kuma ma ka rasa wadda zaka so sai wacce shashashar?
Ya tana da matsala ne?
Sai tana da matsala?
To me yasa yaya ya kasa gane haka ne?
Ko ya me yasa kake son sa kanka a damuwa ne akan wannan maganar? Ba fa wannan damuwa ce zai sa yarinyar nan ta dawo ba.
Ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata.
Amma komai yayi zafi ai maganin shi Allah.
Duk da haka na san hakan.
Ok, to ina jinki.
Wai baka da budurwa ne?
Ina da ita mana.
To amma me yasa kake bibiya ta?
Ban taɓa ji ina son wata mace ba face ke.
Manta kuka da ni ne?
Haka ba ne. Wannan fa abin da kake shi ake cewa yaƙi aso.
A ƙawayen nawa mata rasa wacce za ta raba ni da ita sai Aisha. Ya Allah.
Akwai matsala fa.
To duk hanyar da kake tunani mun iya za mu bi da kai ta hanyar.
Kai, yan kafa uwarka mun ce ka da yarinyar nan baka ji ko?
Za ta dawo gida, insha Allah.
Haka ta gaya maka da bakinta?
Kai ka sace min yata.
Ni ba ni na sace maka ƴarka ba.
Kaga.
Tun yaushe ya goge bidiyon.
Bashin Fansa.
Wace ce? Mai sunan da Sumayya.
Kada ki damu da wannan. Insha Allahu ina ji a jikina za mu sake haɗuwa nan ba da daɗewa ba.
Anya ku san abin da ke faɗa kuwa?
Tabbas na fahimce ki Sumayya, amma ta yaya kike tunanin samun mutumin da bai taɓa ganin sa ba?
Ba ni da amsar wannan tambayar taki, sai an jima.
Dan Allah tsaya.
Anya kin fahimci me halaka take nufi kuwa?
Idan kin riga ni sanin alaƙa a cikin ranki, to ni da sauran saninta a cikin raina. Ƙwarai da gaske soyayya.
Wannan shine ke ƙara tabbatar min da cewa ke ma haɗin rayuwata ce.
To sam ba zan iya ba.
Usman ka cika shi abana ne.
Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a cikin YouTube channel ɗin mai suna Yusuf MP kaɗai. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sakonninmu da tsarar mun ɗora.
In kuma ba halin kai su asibiti, sai a kai su ko kemis ne saboda a duba lafiyarsu.
Ka san a kango muke.
Kina nufin gidan da kuke ba rufi haka nan ku?
Wallahi kango ne.
Yanzu hada tsalele budurwar nan ita ma haka take, ruwa na bugunta a haka?
To ba dole baya za ta yi.
Inda rai akwai rabo, duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara.
Ni ɗauka nake kamar ba ni da nasara a cikin wannan rayuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukar, faɗuwan nan da kai ya tabbatar min akwai wani babban al'amari.
Hajiya Iya, na tabbata idan ba mu ji daɗi a cikin wannan rayuwar ba, to tabbas za mu mutu a cikin wahala.
Dan Allah Bukar, ka daina faɗan wannan magana, kada tawakkalin da kake ta nuna mana ya zama kai kuma ka kasa riƙe shi.
Sun min shari sun ce wai an sace kuɗi 10,000 kuma wai ni ne.
La ilaha illallah. 10,000.
Idan za ki tashi tsayin kafar ki ki tashi, duk ranar da ta ƙara zuwa gidanki ta raina miki wayo ki mata shegen duka.
Duka kuma.
Bukar, wai ga shawara, tun na ka ce mun ka gama sakandare, me zai hana ka koma makaranta?
Makaranta kuma?
Saboda karatun nan yana da amfani nan gaba. Kaga Hajiya ku ga ta nan, ga tana da kanwa.
Barawon banza, ba kuɗin ka ba ne. Dan ka sake magana wallahi Allah sai na maka dukan tsiya. Ka zo ka kala Bakar sharrika kala kala daban. A nan ka makala mai sharrin motar da ya je darguje ta naira 200,000 da wajen kaya kaya a gaban ka maka karɓi kuɗin.
Wallahi dama na san Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba.
Irin wannan su suke shiga jikin masu kuɗi. Wallahi wata ran wannan sai abin da ya ce a nan gidan. Ni ina nan ina ta fama da rufe gate.
Ni za ki gaya wa haka?
Idan ma magana na gaya maka ai kai ka ja, tunda ba ni na tare ka ba.
Yi min shiru, ba ma faki da asali.
Wannan ɗan lokacin fa.
A haka?
Manyan yara.
Mahaifina shine yake safarar dukkan wani gilashi da kika sani.
Ba ka ba ne ba Lawal ba?
Ok, eh haka ne. Ai saboda kuɗin da mahaifina yake da shi yanzu shine aka je muka je aka yi wa sunan na kwaskwarima daga Lawan sai kuma Labson.
Ba wani uwa, wannan wani kala abu ne saboda Allah ka kalli fa inda ka tsaya ka bar fa akan hanya.
Kai ban fa gane ba. Wata normal kiba na kan na yi da kuma kaya masu kyau da kake sa. Me sirrin ne?
Sana'ar da nake.
Wata sana'a kake yi bayan na san kai dan iska ne? Gwanjo ka koma ne?
Wani irin gwanjo? Ka fita mana. Kayan bugarwa yake ba mu muke siyarwa.
Ko kayan dokawa ne ni aka yi ni. In dai zan samu kuɗi da Allah.
Za ka iya?
Zan yi harka.
Za ka iya?
Zan yi harka.
Za ka iya ko?
Zan yi harka.
Ni zan baka kaya ka je ka salwantar min da su.
Haka talaucin yama ka ce za ka ba mutum illa?
Ya ma wuce nan.
Kamar ya?
Dama muna chatting da ita ne, shi ne ta buƙaci tura mata hotuna. Da kuma ka san ɗan hajiya ni ba wasu fitattun hotuna ne da ni ba. Shi ne na zo wajen ka dan Allah ka aran iPhone ɗinka sai mu je.
Amma da sharadi duk abin da ya faru da wayan nan wallahi sai kun biya ni.
Aba ɗan hajiya, kabba kamanta kai ne ɗan hajiya da Alhaji. Jinin madara, kashin biskit, jijiyar indomi. Hajiya.
Hannu dan Allah tambaya nake. Kusan gidan su Alhaji Yusuf? Wani za ga shi wani dan baki tittir na kato.
Ok. Idan ka bi kai kwana a hanya damanka.
Eh, daga can ɓarin ke.
Eh, hannun damanka.
Yawwa.
Kana shiga. Ban ganta ba fa. Sa ta.
A haba da Allah, ba a nan a duba dai sosai, a nan na ka sa ta kamar ai.
A nan na sa ta wallahi kuma kanka.
Ya aka yi to ni kuma ai ba ta jiki na ka gani ma.
Kai, amma hali ɗan akuya ne.
Ai ni ne nan halikin dan ajiya, ai nayi mamakin da baka kira na tun da ina zuwa ina cire maka su.
Eh, na ga ai daga jinin da gani ma ga dan lukuti.
Wannan shiri za ku ringa samun sa a Yar Baiwa TV kadai.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Ina tunanin ma gidan nan naku ba ka buƙatar gilashi ne?
Ya kamata ka je ka sa naku gidan.
Ah no, ai mana yawa.
Na ga alama ai.
Bye bye baby.